Barka da zuwa tashar tsakar gida. Barazana ce sai mun ga ya ba da kuɗin za mu yadda. Maganganu bayan kuɗin da sarkin waƙa ya yi alƙawari. A yammacin nan sarkin waƙa ya fitar da wani bidiyo inda yake ba da haƙuri akan abubuwan da ke faruwa da har yasa waɗanda ba su isa ba ma suke fitowa suna magana. Kana ya bayyana cewa yayi wannan maganganu ne saboda duk cikin su Alnu da Falalu ba wanda bai zauna da shi sun yi magana kan yadda za a gyara ba. Ganin ba za a gyara ba yasa ya fito ya gaya wa duniya halin da ake ciki. Kana a cikin bidiyon yawa ita tsohuwar da a sanadinta ake ta wannan cece kuce, wato Ladin Cima, alƙawarin naira miliyan 2 da jajari. Kana yawa Fati Sulu wacce ta ce ya rantsa in bai taɓa danne wata amatan Kannywood ba, alƙawarin naira miliyan 1 ita ma ta jajari. A yanzu dai midiya ta ɗauka da yabo da jinjina ga sarkin waƙar game da kuranta shi bisa wannan yunƙuri da ya yi. Sai dai a wani gefen wasu kuma na yi masa habaici da ƙoƙarin ƙaryata wannan alƙawari nasa da bayyana ya saba yin irinsa a baya. Shi dai Dr. Asalafi ya wallafa hoton Nazirin da tambaya, kana ya rubuta cewa jinjina zuwa ga sarkin waƙa. Yanzu nan da kalli bidiyon Naziru sarkin waƙa yana ba masoyansa haƙuri cewa kai zuciya nesa ga waɗanda suke zagin sa dan ya fito ya faɗi gaskiya. Sannan ya ba wa Ladin Cima kyautar kuɗi naira miliyan 2 domin ta kula da kanta, tunda yanzu 'yan Kannywood ba za su sake saka ta a shirin fim ba, kuma ya ce zai ci gaba da taimakonta. Sannan akwai wata jarumar Kannywood mai suna Fati Sulo wanda ta yi bidiyo ta ce Naziru sarkin waƙa ya rantse da Allah shi ma bai taɓa danne wata Kannywood ba. To Naziru ya ce ya bata da Allah, kuma ita ma ya yi alƙawarin zai bata kuɗi naira miliyan 1 ta kama sana'a. Gaskiya na jinjina wa Naziru sarkin waƙa, kuma ba shakka ya fi 'yan Kannywood gaskiya. Allah ya saka masa da alkhairi. Habibu Ajawa da Wakin Dakata ko cewa yi Naziru sarkin waƙa ya gama komai akan wannan rikicin na Kannywood saboda miliyan 3 ba wasa ba. Kai, ni fa ra'ayina Naziru shi yafi dacewa da sarkin 'yan Kannywood. Shi kuma marubuci Ibrahim Birniwa rubutawa yayi "I love packaging", ma'ana ina son barazana. Inda ƙasa ya rubuta sosai sosai ma kuwa. Hassan Gigg Nuhu Abdullahi suka sa dariya. Wani mabucin Facebook mai suna Saifullahi Lawan Imam shi kuwa rubutawa yayi cewa aikin da aka saba na riya da neman suna. Har yanzu mutane bai san waye Naziru sarkin waƙa ba. Ban taɓa ganin mutum mai aiki riya da neman suna da abu irinsa ba. Yanzu ya ce zai bai wa Ladin Cima naira miliyan 2. Me yasa bai fara bata kai tsaye ba dan duniya ta shaida ba? Sai ya zo ya faɗi cewa zai bata. Wannan wace irin riya ce? Shi yasa nake ƙaunar Rarara ka hutu. Baya cika baki sai dai aje ya bayar kawai ba tare da wata damuwa ba. Waɗanda suka san sarkin waƙa za su faɗa muku irin waɗannan alƙawura da ya kasa cikawa. Akwai na ma'aikatan gidan yarin Goron Dutse da ya musu alƙawarin naira 500,000 ya gudu har yanzu shiru. Akwai na marigayiya Ladi Mutu Karaba da ita ma ya mata alƙawarin miliyan 1 don magani. Amma har ta koma ga Ubangiji bai bayar da kuɗin nan ba. Hatta su Cirokin ya musu alƙawarin kuɗi amma shiru. Don haka a wajenmu da muka san waye sarkin waƙa da halin neman sunan shi, wannan bai ba mu mamaki ba. Za mu yadda ne kawai idan mun gani da idan ya bayar. Shi ma sai mun tabbata miliyan 2 ɗin ya bayar. Bayan da ya saba alƙawarin zai ba da miliyan 1 a duniya ba, sai ya kiwaya ya ba da 50,000 ba. Wannan ba ɓoyayyen abu ba ne. Sannan abu na ƙarshe, ku rubuta ku ajiye. Burga ce ba zai baiwa Fati Slow kuɗin nan ba, na faɗa muku. Muna ji muna gani muna kuma sauraro. Da wannan muke fata Allah ya sa sarkin waƙa ya cika wannan alƙawari da ya yi, ya kuma saka masa bisa wannan kyakkyawan niyya ta sa.
Assalamu alaikum al'umma, barkanmu da waye gari. Duba da za a ga kun jima ba ko fita ban ba daga cikin gida. To ina so in ɗan ba mu haƙuri ne a taƙaice akan wannan abu. Mutane, musamman mutanen gari, da Allah a yi haƙuri. Wallahi, wallahi ban faɗi wannan don ɓata wani sana'arsa ba, ko don wani ya so ni ko wani ya ƙi ni, duk na san za a samu wannan. Duk wanda zai faɗi gaskiya ya san abin da zai biyo ba. To wa'annan duk da kowa yake ta wannan bai kai ba ya magana, wannan dalili ne. Kun san in zaɓe ya to sai ga wanda bai kai ba ma ya zagi shugaban ƙasa. Ba komai, wannan ɓarin duk Allah zai kula da shi. Duk wanda ya sharri ya san me zai tarar, duk wanda ya faɗi alkhairi ya san me zai tarar. Ni dai Allah ya sani har na gama maganan nan ban kama sunan wani na zage shi ba, wanda na kama sunansu misali ne da abubuwan da suka faɗa.
To duk wanda ya san ya kama sunana ya ƙage ya ƙazafi ya waye wannan dukkan kowa ya damu, kowa ya baccinsa da ido biyu, Allah ne zai kula da wannan ɓarin. Ni kuma abin da na faɗa wannan gaskiya ta ce da na santa, kuma mutane ku yi haƙuri, kar ku ga na faɗe ta gatsal. Wallahi duk biyun da na kama sunansu ba wanda ba mu taɓa zama da shi personal akan maganar gyaran masana'antar nan ba. Mun zauna da shi Alin, mun zauna da Falalin. So na lura personal mun yi magana nan, na lura abin ba zai kai ga a gyara ba ne. To gara mu an karar da mutane, an yi da Ciroki, an yi da wani manyan 'yan fim sun fito suna neman taimako, duk an yi da su ana ƙaryata su. So gara mu faɗa mutane gaskiyar magana. So a yi haƙuri da wannan. Sannan ita kuma wannan mata, mu da diyayyen nawa dai da ake ta gani muke ta abin nan, mun yi deciding in dai harkar fim ce abinci ne yake kawo ta, ta nema ta ci. To farko mun ware mata naira miliyan 2 ta je ta fara jari kafin mu ga me Allah zai yi. Za mu ba ta naira miliyan 2 ta je ta ja jari mu ga me Allah zai yi. Sannan hiya an da wani taimako za mu dinga mata. Yawwa, wannan in dai abinci ne ke kawo ta masana'antar nan, neman abin da za ta sa a baki. Allah ya ba mu tsawon rai ya kuma ci gaba da dafa mana, za mu kula da nan ɓarin. Sannan kuma duk wanda yake ganin me ake cewa, kaman ɗazu ana ta turo min da bidiyo Fati, Fati slow, Fati, Fati slow. Fati ta ɗan jima a masana'anta, don lokacin kinkan da suna tana ciki. Duk wani abin da Fati take yi ba wani abu ba ne ba, in mutane sun kalle shi ya yi kama da abubuwan da ya kamata a ce tana buƙatar, kamar yadda na bibbi maganganun ta furta tana buƙatar taimako. To ita ma wannan maganar tata ta ja mata a zo a karɓa mata, a yi kwamitin da za su karɓa mata miliyan 1 su san sana'ar da za su ɗora ta a kai. Ni na yi alƙawarin zan ba ta miliyan 1. Maganar da ta yi kuma in tana ganin me ake cewa ne, ita ma Allah zai kula da wannan maganar. Amma ni ba wani abu tsakanina da wani abun nan, kowa ya baccinsa da ido biyu. Wannan duk abin da take ni na fi tunanin kaman abu ne tunda abu ne na rashin ban dai sani ba, amma ita mai bi ta iya bayani da kanta. So ni zan ba da miliyan 1, ita ma a je a nema mata jari ta yi. To Allah ya ba mu dacewa, duk inda muka shiga Allah ya riƙo da hannunmu. Kuma ina fatan jama'a da masoya da waye mu fawwala wa Allah rayuwa. Ni dai a yi haƙuri da ni. In dai gaskiya ta zo ne matsalar, ban san sanda nake faɗar ta ba wallahi. Kuma kar ku yi tunanin gobe ma ku ji, duk da dai yanzu na san ni ba ɗan Kannywood ba ne, dama can ba ɗan Kannywood ba ne. Kawai dai mutane suna mana kuɗin goro da su muna ɗauka. Tunda me duk yayyenmu a ciki, ƴan uwanmu a ciki, amma ni ban fito daga nan na fito sai na gefe amin. So kaga ba da ita nake maƙalewa ba, kawai dai za a yi Kannywood ta jama maganganu, ko ka je nema aure ka ga ana ta rigingimu. Kuma wallahi ni ko auren mutum na je nema aka ji ni ga inda nake aka ta tiki tiki aka hana ni, wallahi ban taɓa jin haushi ba. Hasali wanda ya yi wannan ma burge ni yake, dan ganewa ne, oke ashe mai tarbiyya na zo ɗauka. Ko a ce ai mawaƙi ne ko waye, wallahi ina mugun jin daɗi. Kawai zan tsaya in miƙa wa Allah lamarin, sai ka ga har sai ya wanke ni kuma an bani auren. To alhamdulillahi, duk wanda zai faɗi kuma wai ya ce wai ya san rayuwa ta yanda take ciki shekara 5 a Kannywood yake, ƙarya yake, kowaye bai sani ba. Shekara 5 zuwa yanzu ba wanda ya san yadda nake rayuwa a Kannywood. Abokaina an san su, duk ba wanda yake a cikin Kannywood. Su suke bi na su je nan su je nan. Wannan na ɗan baku ne kaɗan daga ciki. In ma wani zai iya fitowa ya ce kaza, ya ce kaza, kowa ƙarya yake faɗa. Ba wanda yake faɗan gaskiya. Kowa yana faɗan san ransa ne saboda maganar bebi ta yi ɗaci. Kuma wanda ya ce Na ce duk matan Kannywood in za a sa su a fim sai a duk ban faɗi wannan ba. Kowa ya koma, in dai mutum ba a cikin rashin nutsuwa ko fushi yake saurari magana ta ba. To wannan ma dai duk ya wuce dai, mun ba da haƙuri. Eh, Allah ya kiyaye. Allah ya kare na gaba. Ubangiji ya shirya mu, ya shirya masana'antar, ya shirya al'ummar musulmi, musamman matasanmu. Allah ya ba mu shugabanci na gari, ya kare mana ƙasarmu, ya kare musulunci baki ɗaya. Thank you all.